Yayin da ƙungiyar Real Madrid ke shirin fara kakar wasan baɗi da sabbin taurari, ƙungiyar na kuma shirin bankwana da fitattun 'yan wasanta da mai horaswa bayan jerin rashin nasara da ta yi har sau huɗu a hannun Barcelona a kakar wasanni ta 2024 zuwa 2025. Magoya baya da shugabannin ƙungiyar sun nuna rashin jin daɗin su kan yadda ake shan kayi a wasannin El Clasico. Hakan ya janyo korar mai horaswar Carlo Ancelotti, inda tuni ƙungiyar ta cimma matsaya da tsohon ɗan wasanta Xabi Alonso domin jagorantar ƙungiyar a kakan gaba ta 2025 zuwa 2026. Wasu daga cikin jerin 'yan wasan da za su bar ƙungiyar sun haɗa da Luka Modric, Ferland Mendy, Lucas Vazquez, Jesus Vallejo da Mariano Diaz, waɗanda ko dai shekarunsu sun ja ko kuma ba sa samun damar buga mata wasa akai-akai. Madrid na shirin girgiza rigiza ta hanyar ɗaukar sabbin 'yan wasa masu jini a jika domin dawo da karsashi da martabar ƙungiyar. Wane ɗan wasa kuke ganin ya dace Madrid ta siya don cike giɓin da za a bari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.